Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka. Muna shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Muna kuma shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi wannan tafarki na musulunci zuwa ranar sakamako, ranar gobe kiyama. 'Yan uwa masu girma, hudubanmu a wancan mako ya kasance akan kada a fidda wato ainihin tsammani, kada a yanke zato cewa al'amura na wannan ƙasa namu mai tarin albarka zai gyaru. Domin fidda tsammani shi ma kuskure ne. Saboda haka komai namu in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so mun gyara, kamar ya gyaru ne. To daga cikin abin da zai sa abubuwa su gyaru a ɗaiɗaikunmu, sa'annan a gidajenmu da kasuwanninmu da siyasarmu da ƙasarmu gabaki ɗaya, shine kowannenmu ya riƙi gaskiya. Domin ba dama a ce wa mutum kada ya fidda tsammani, kada ya yanke zato, amma kuma babu abin da zai aikata. Idan bai aikata komai ba, to haka al'amarin zai ci gaba har ya ƙara muni. Amma abu mafi girma cikin abin da zai kawo gyara da sauri, kowannenmu ya riƙe gaskiya, ya zanto mai gaskiya. Idan aka yi haka cikin lokaci ba mai yawa ba, a ɗaiɗaiku kai ma za ka ji cewa lallai ka gyaru. Gidan da ake gaskiya za ka samu an samu gyara, hakanan anguwannin da suke riƙe da gaskiya, hakanan wato jihohi, hakanan ƙasar gabaki ɗaya za ga cikin lokaci kankani tana canza. Idan ku aka ƙi, to babu shakka addu'o'i kaɗai da ake ta yi da zuwa umara da sauransu ba za su rage komai ba. Kamar yadda muke ganin abubuwan wasu ƙara taɓarɓarewan ma ya fi na da. Allah Ta'ala ya sanya mu cikin masu gaskiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira muminai su kasance masu gaskiya, sa'annan su kasance tare da masu gaskiya. Duk laifin da kai wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, idan ka yadda ka tuba ka riƙi gaskiya, Allah zai yafe maka. Kuma dukkaninmu ba mala'iku bane a Najeriya, mutane ne 'yan adam. Muna iya samun kaucewa saboda sharrin shaiɗan, amma abu mafi girma shine dukkaninmu da babba da ƙarami, da shugabannin da mu da suke shugabanta, da maza da mata da ƙanana da yara, kowa a ɗora shi akan gaskiya, ya tsaya akan gaskiya, sai ga al'amura sun gyaru. Sahabbai duk da girmansu da irin matsayinsu da irin gafara da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masu, to su ma 'yan adam ne, ana samun su da kurakurai. Abin da ke kwatan su ya fito da su ba kamar namu ba shine suka tsayuwa akan gaskiya. Hatta sahabban da ba su je Tabuka ba, su su uku da suka riki gaskiya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta musu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yabe su, ya ce kuma ya yafe musu saboda sun riki gaskiya. Shi sa ba wani abu bane sabo a ce mutum ya yi laifi a matsayinsa na ɗan adam. Abin da zai zamanto matsala shine ya ƙi yadda, ya ƙi gyarawa, ya ƙi tsayuwa akan gaskiya. Allah Ta'ala ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Suratul Tauba, aya ta 119. Sa'annan hadisin nan shahararre wanda ya inganta daga ɗan Mas'ud, Allah Ta'ala ya ƙara mashi yadda, ya ce Annabin rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce, ku riƙi gaskiya, domin duk wanda yake riƙe da gaskiya, to wannan zai samu shiriya zuwa ga dukkan alkhairi, shine albir. Duk wani alheri da ka sani, to ya tattaru a cikin wannan kalma ta albir. Shi sa Allah Ta'ala da ya fassara ta a wani aya, sanda ya kawo abubuwa guda 17 mutum zai yi su ya zanto ya samu albir. Ɓangaren imani an kawo, ɓangaren ayyuka an kawo, ɓangaren taimakekeniya wa jama'a duka an kawo su a wannan ayan na wanda ke fassara albir. To shi sa manzo sallallahu ya dunkula magana ya ce duk mai gaskiya to zai shirye zuwa albir. Kenan Za a samu aƙidarsa cikakka, za a samu ayyukansa lafiya, za a samu mu'amalarsa da jama'a ma lafiya. Kaga magana ce mai girma, ya hadi ilal bir, zai ɗora shi akan tafarki na aƙida mai kyau, ibada lafiyayyu, mu'amala mai kyau. Sa'annan sai ya ce kuma duk wanda yake da albir, to wannan zai shaida shi zuwa shiga aljanna. Kamar ka ce hanya mafi sauƙi na shiga aljanna mutum ya riƙi gaskiya. Sa'annan mutum ba zai gushe ba yana faɗin gaskiya, yana tare da masu gaskiya, yana taimakawa gaskiya, yana tsayawa inda gaskiya take, sai Allah ta'ala ce ku rubuta wannan bawan nawa cikin masu gaskiya. Shi yasa malamai suka istinbatin cewa banda annabawa babu wanda ya kai as-siddiq daraja a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Hatta shahidi wanda idan ya cika a fagen fama to ko sallah ba a mai, ba mai wanka, to ko shi matsayinsa bai kai na as-siddiq ba. Shi sa a wannan al'umman bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai sayyidina Abubakar as-Siddiq, da za a yi wani annabi da shi ne. Lakabin da aka bashi da ya samu wannan matsayi shine mai gaskiya. Shi sa matsayi ne babba idan mutum ya riƙa, ta yi dan samu dan wahalhalu, amma idan aka gane cewa wani mai gaskiya ne, to sai a ce maka kai ma ka je mai da wannan maganan ba zai yadda. Ai shi sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutanen Makka suka ce mai gaskiya ne, ba mu taɓa samun sa da ƙarya ba. Ita ce abin da ɗaukaka shi a Makka. Idan an je an yi abin nan taro na ƙarya na waye, sai su ce a'a ba yi ƙarya. Idan za mu laƙaba mashi wani abin daban mu nemo, amma ba maƙaryaci ba ne. To yanzu a cikin jama'a sai ka samu sai an laluba da yawa kafin a ce maka wane ai kaza ne. A kasuwa ga mutum ya ce wallahi tallahi, kuma ƙarya ke. A gida ita ma ta ce wallahi tallahi, kuma ga handset ɗinta ya ƙare ta abin da ta faɗa. Shi ma ya ce yana meeting, ya je Kalaba, yana nan ya makale a wani hotel, shi ma ƙarya yake. Da zarar an gane mutum sai zanto ba mutunci. Ɗazu wani yake gamin ina ƙoƙarin shirya huɗu ba, ya ce ya ba ma wani ɗan uwanmu ne musulmi aiki, sai aka dinga kawo mai magana ta mutumin nan baya aikin nan fa yana karɓan kuɗi ne. Ya ce haba ustazu, ya za a yi ustazu ya haka? Sai ya je wajen aikin sai samu bai aikin ba. Sai ya kira shi da waya, wani yaya magana aiki? Ce ai yanzu ma ina wajen aikin muna ta fama. Yana wajen, shi mai aikin yana wajen ba kowa, suna ta fama da ƙarya ba. Sai ce to taho ni ma ina wajen yanzu. Sai su mace wallahi tallahi ai kaga ba magana yau yau ɗin nan. Kaga al'umma a ce muna cikin kafirai wanda ba mu ba, a ce mun shahara da irin wannan, ina kanta. To haka manya, haka ƙanana, haka shugabannin mu su ma da girman da Allah ya musu, zaka samu su ma suna tabawa in ma ba sun kware ba waɗansu su. To al'ummar da take cikin wannan bala'in, to idan bata janye wannan ba, Allah ta'ala ko ba zai yaye mata bala'in ta ba. Ba wani ba, mu a cikin mu mutum ya zamanto irin wannan. Ai shi yasa zaka samu siyasar tamu ma ta kullu da yawa akan ƙarya. Yaya za a ce wanda zai jagorance ka ba siffansa aka duba, kuɗinsa aka duba? Ai ka san ƙarya ne wannan. Ai nagarta ake dubawa da dacewa da mutuncin mutum, da cewa wani dattijo ne, wani ba mu san shi da ƙarya ba, wani zai riƙe amana, wani ba zai ci amana ba. Amma kuɗi, kuɗi ke aiki. Idan ba ka da kuɗi a siyasar Najeriya, kar ma ka fara, a gidanka ma ba za a zaɓe ka ba, balle anguwanku. Ba ga an kamo hanyar ƙarya. Saka lokaci ya yi mu soma tunani yaya wannan abin zai gyara, domin mala'iku ba za su zo su gyara ba, sai dai mutum ya ga kansa a kabari ya bayani. Mu ɗin nan mu ne za mu soma gyaran nan, sai Allah ta'ala ya taimake mu. Haka nan shi ƙarya a kishiya ce ga wato gaskiya. Duk wanda ka same shi dan baya da gaskiya to makaryaci ne, ba sai an wahala ba. Amma saboda balagan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce to kuma ina kubanku, ina kubanku da kar ku zanto makaryata da yin ƙarya, domin ƙarya yana shiryawa ne zuwa ga fajirci.
Dukkan barna ya shiga cikin alfujur. Sa'an nan shi fajircin nan zai kai mutum wutan jahannama. Mutum ba zai gushe ba yana yin ƙarya ha sai an sa a rubuta cikin makareta, to ga al'amarin sa ya lalace. Cikin abubuwan da ake so a gaskiya shine mutum ya zamanto mai gaskiya har cikin zuciyarsa. Cikin zuciyarsa ya nutsu cewa abin da ya faɗin nan gaskiya ne. Imanin nan da ya yi cewa Allah ke azurtawa, ya yadda ba sai ya yi sata ba zai arziki. Ya gaskata, ya yadda. Idan ya samu, ya san haka abin yake har zuciya daman ya yadda. Idan bai samu ba ma, ya san ko ɓarna yake ba zai samu ba. Wannan shi ke koran munafurci. Da yawa musulmai suna da wato ainihin wani kaso babba na munafurci a cikin zuciyarsu. Wannan illa ce babba, kaso babba na munafurci. Ga abu Qur'ani ya bayaninsa, hadisi ya bayaninsa, to me yasa baka yadda ba? Saboda can ciki akwai rauni, akwai ciwo a cikin zukatansu, akwai ciwo, sai Allah ya ƙara musu ciwo. Ba za ka wa Allah dabara ba. Idan ba a rubuto ka mai kuɗi ba, ko ka yi ƙarya ba za ka samu ba. Idan Allah ya rubuto ka mai wadata, ko ba ka yi ƙarya ba za ka zanto mai wadata. Na biyu, gaskata ayyuka, ka zanto mai gaskiya a cikin ayyukanka. Kar ka rantse idan kana ɗan kasuwa kana son a sai kayanka bayan kana ƙarya, wannan ba zai jawo ba komai ba. Kar ka rantse kana ɗan siyasa ka ce za ka yi kaza bayan ma baka san irin ma abin da ke cikin wato ainihin taskan da za ka zo ka samu ba, ka ce za ka wa mutane kaza, wannan duk ƙarya ne. Kar ka yi haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi muminai kar su yi haka. Su sahabbai gaskiyansu bayan na zuci, a aiki Allah ta'ala ya tabbatar da shi, suna gaskata komai a aikace. Sa'an abu na uku, gaskiya na kalamai, na magana, wanda shine muka fi sani. Aka ce mutum mai gaskiya ne, wato baya ƙarya a magana. A sai ya goge ƙaryan zuci da na ayyuka, sa'an nan na baki, sa'an nan a shari'ar musulunci a cewa ne mai gaskiya ne. Shi sa Allah ta'ala ce, ya ku masu imani, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Ai yayi girma babba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, barnan babba ce a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ku dinga ambata da bakunan ku abin da ba ku aikatawa. Kuma shi mai gaskiya, baicin wannan zai shirya da shi zuwa aljanna, tun a duniya yana ɗaukaka mai gaskiya ko bai da komai a hannunsa. Allah ta'ala yana son mai gaskiya. Sa'annan mutane ma suna son mai gaskiya. Hatta shi makareci wanda baya da gaskiya ya fi son mai gaskiya. Da za a ce mashi yana dukiya ya ajiye hannun wani da wani, sai ce a wani baka san layin mu ba ne, ai layin mu ɗaya da shi, sai ya kai wanda ba layin su ba, layin mai gaskiya. To shi sa mutane suna son mai gaskiya. Sa'annan yana ba mutum sakamako na rayuwa na ɗaukaka a duniya. Sai ka samu mutum baya da komai, amma ya samu wannan shaida, za a ce ai wane sai dai Allah ya jarrabe shi baya da na hannu, amma dai mai gaskiya ne. Kaga wannan ya ishe ka ɗaukaka. Amma wani gashi an bashi duniya daga nan hasile ya mallaka, amma dai kuma mai makareci ne, kuma dama da cuwa-cuwa ya tara kuɗin. Saka baya da martaba, baya da mutunci, baya da kwarjini a wajen mutane, saboda shi baya da gaskiya. Yan uwa masu girma, mu dage mu kasance masu gaskiya, saboda al'umma da za ta biyo bayan mu daga 'ya'ya da ƙanne su zamanto sun koya a aikace. Yanzu matasa da suke tasowa a Najeriya, cikin bala'in da suka faɗa shine barnan da suke gani a aikace, har suna ganin ma ba za a iya samun gyara ba, su ma sai su faɗa barnan kawai. Saka mu taimaka makamanin mu, mu gyara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu.